Assalamu alaikum mutane na, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun yi lafiya, ya ibada, to Allah ya karɓi ibadunmu. A yammacin yau na samu labarin cewa an ga mahaifin Vitor Roque tare da ejentinsa sun fito daga ofis ɗin Barcelona, wanda hakan yana nuna mana cewa tuni Barcelona sun fara tattaunawa da mahaifin Vitor Roque tare da ejentinsa domin dawo da ɗan wasa Vitor Roque tim ɗin na Barcelona. Vitor Roque dai ɗan bal ne mai ƙarancin shekaru wanda timatimai da dama suna neman shi a Europe, daga ciki har da tim ɗin Barcelona. Barcelona su ne gaba-gaba wajen ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa Vitor Roque. Sai dai ɗan wasan ya bayyana ra'ayinsa inda ya nuna cewa shi fa tun yana ɗan ƙaramin sa yake da burin ya buga ma tim ɗin Barcelona bal. Hasali ma dai ya ce tun yana ɗan shekara 13 yake koyi da Luis Suarez, a lokacin Suarez yana buga ma tim ɗin Barcelona bal. Kuma a wannan lokacin tim ɗin Barcelona suna matuƙar son Luis Suarez saboda salon bal ɗinsa da yake buga musu bal a lokacin. Hakan ya sa ya ce bari ya yi koyi da Luis Suarez domin ya san wata ran idan lokacinsa ya zo yana buga bal irin ta Luis Suarez, to tabbas Barcelona za su iya son shi, za su iya ɗaukarsa, sannan kuma fans ɗin Barcelona za su so shi kamar yadda ake son Luis Suarez ko kuma fiye da haka. Dan wasan ya ƙara da cewa a yanzu gashi Barcelona suna neman sa kuma ya ji daɗi sosai. Babban burinsa shine Barcelona su daidaita tsakaninsu da club ɗinsa Atletico Paranaense domin ya buga ma Barcelona bal. Sai dai ba a nan gizo yake sakar ba, idan har club ɗinsa suka saka maƙudan kuɗi da yawa, to Barcelona ba za su iya biyan wannan kuɗin ba, saboda Vitor Roque shine shahararren ɗan bal ɗin da ya fi kowa shahara a tim ɗin nasu. Kuma suna da burin su ga sun saka kuɗi da yawa domin samun kuɗin shiga a tim ɗin. Wannan dalilin yasa nake ganin idan har Atletico Paranaense suka saka kuɗi da yawa domin sayar da Vitor Roque, to fa Barcelona ba za su iya biyan wannan kuɗin ba. Musamman suna ganin cewa Vitor Roque ɗan bal ne mai ƙarancin shekaru, sannan ba wani shahararren ɗan bal bane a duniyan ƙwallon ƙafa. Don haka ba za su saka mishi kuɗi da yawa ba a yanzu. Su kuma Atletico Paranaense suna ganin cewa ba iya Barcelona ne kaɗai ke neman sa a Europe ba, akwai manyan timatimai da suke neman sa, don haka ko Barcelona ba su siye shi ba, wasu timatiman za su siye shi, so za su iya saka kuɗi da yawa don ko Barcelona ba su siya ba, wasu za su siye shi. So wannan ita ce matsalar da nake tunanin Barcelona za su iya fuskanta domin dawo da Vitor Roque team ɗinsu. Idan muka duba, Barcelona ba sa iya biyan salarin 'ya'yan bal ɗinsu da suke buga musu bal a halin yanzu, ba sa iya biyan salarin su yadda ya kamata, sannan ba sa iya sabanta kwantiragin ɗan bal idan kwantiragin sa ya yi expire, ba sa iya sabanta kwantiragin nasa cikin sauƙi, sai an kai ruwa rana. Ta yaya muke ganin Barcelona za su iya biyan maƙudan kuɗi domin ɗauko Vitor Roque? Idan akwai yadda kake ganin za su iya ɗauko shi a naka fahimtar, to ka faɗa mana. Mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku. Shin kuna ganin ya kamata Barcelona su biya ko nawa ne domin ɗauko Vitor Roque, ko kuma a'a, idan aka saka kuɗi da yawa domin ɗauko sa, a haƙura a ci gaba da amfani da iya striker mu da muke da su irin su Ousmane Dembele, su Ansu Fati, irin su Ferran Torres, Robert Lewandowski da Raphinha, kafin Allah ya kawo kuɗin da za a sayi wani ɗan bal ɗin?
Sannan kuma ina tallata muku sabon channel ɗinmu mai suna Fagen Wasanni da Labarai. Channel ne da ake kawo muku labaran wasanni na dukkan club da kuka sani a duniyar ƙwallon ƙafa. Channel ɗina ni ina kawo muku labarai ne da ya shafi team ɗin Barcelona kaɗai. Shi kuma wancan channel ɗin zai ke kawo muku labarai ne game da kowane club da kuka sani a duniyar ƙwallon ƙafa, kamar yadda kuka ji na faɗa. Wani ne daga cikin fans ɗina wanda shi ma ya samu idea kawo muku labarai da ya danganci harkar ƙwallon ƙafa. Idan kuka duba, muna da channels da dama waɗanda suke kawo muku labarai da harshen Hausa. Akwai irin su Baka Hausa TV, sannan akwai Hausa Commentary, akwai Kura TV, sannan akwai Sodrex, wato Aliyu kenan. So waɗannan duka abokan aiki na ne waɗanda muke ta gwagwarmaya da su. Sannan kuma wannan wani ne daga cikin fans ɗina wanda shi ma ya samu idea kawo muku labarai kuma ya buƙaci a tallata mishi channel ɗinsa domin ya je gare ku, ku yi following ɗinsa, sannan ku riƙa samun labarai yadda ya kamata. Na gode, ni ne naku Hamza Haladu Danjuma nake cewa mu huta lafiya. Da Allah a je a yi following ɗinsa yadda ya kamata.